Ka sani ɗan uwa ya buga alkinta, in har wani gane ma ai tabbas ka gama yin wauta. Hanyar jirgi gani da tambaya wai me zai kai mota, in ka ji amsar badawa. Jiran ka nake kai amsawa. In ka rasa ai Allah ne, in ka samu Allah ne. Zai fi ka nemi halal dan rayuwarka ta zama kan tsari ne. Kar ka matsa don samun duniya ai mai karewa ne. Kulli man alaiha fanu. Rabbana mun miƙo hannu. Masu aikata sharri sai ku sani wannan ba daidai ne ba. Ɗan uwanka ka sani malam ba za ka iya ka hana masa ba. Kai haƙuri ka riƙe alkhairi, eh, ba sharri ba. In ka matsa dai mai kyashi, sai dai ta yi ƙari a gare shi. Ɗan uwa na kai haƙuri abun wani kar da ka yarda ka ɗauka. In kana neman ci gaba sa nema masta a gabanka. A ranka ka sa imanin nan dai ka cire wata shakka, wannan ka gama samunta. Kuma za ka ga duk albarkanta. Ke mace kiki yo aure bar yawo kun zubu da mutunci. In kika yarda da kuɗi wata ran zai jefa ki a kunci. Su gudu duka su ƙyale ki wayo sun bar ki da talauci. Abin da suke so sun samu. Ayyake kuma kin damu. Masu yin fyaɗe don samun duniya ba ku yo nasara ba. Masu yin luwaɗi kuma ɓangaren ku ba za a murfe ba. Kullu nafsin za'iqatul mauti wannan ba ƙarya ne ba. Bokan ne ce ku baya yi. Ku yana so ku shiga yanayi. Waksidu fil yatama Allah ya faɗi ga marayu, a kula musu haƙƙi domin zai yi inganta su su rayu. Kuma wasu cikin su suke zama ɓata gari marayu. Masu mulki wai ba kwanan ne, ko kukan sun ba kwaji